Yi imani da Allah. Ya mishi bayani akan tauhidi, ya mishi bayani akan imani. In ya roki Allah, sai matsalar mutum sai ta gushe. Makafi suka zo, ya musu addu'a su warke. Masu bar su su zo, ya musu addu'a su warke. Masu cututtuka su zo, ya musu. Kowa zai ce mishi Allah ke warkaswa. Annabi ya ce sai wani bafajin sarki, kasan in addini na tafiya haka yake yi, har ya shiga gidanka baka sani ba. Wani bafajin sarki sai ya ji labari, shi ma sai ya zo, makaho ne. Ya ce mishi, ni ma na zo, ga abin da na zo maka da shi na dukiya, ka buɗe min ido na. Ya ce, ai ba ni buɗe idon kowa, ni Allah nake roƙo ya buɗe idon mutum. In ka yi, ka yi imani, in maka addu'a. Yi imani, aka mishi addu'a, ido sai ya buɗe. Annabi ya ce sai ya tafi fada, ya je zauna inda yake zama. Sarki na zuwa ya suka haɗa ido. Wani ya ce, ya aka yi? Ya ce, wallahi Allah ya buɗe min ido na. Allah? Ya ce iya. Akwai wani Allah bayan ni? Ya ce eh, akwai Allah, ubangiji na ubangijinka. To idan shekara nawa yana zaune da kai baka buɗe mai ido baka ce kai ne Allah? Ya ce Allah ubangiji na ubangijinka. Ya ce ka gaya mun gaskiya, ya aka yi? To lokacin da yaron ya koma ya gaya wa malamin, ya ce ayya ɗana, ya ce ka kira ruwa, ya ce jarrabawa za ta zo, ya ce amma ka yi haƙuri, amma ni dai karka nuna ni. Aka ma bafajan nan duka a fada sai da ya nuna yaro. Aka zo da yaron aka dinga azabtar da shi sai da ya nuna malamin, aka je aka ɗauko shi. Ka ce to kai dama ba an tura ka koyi sihiri ba, da ka gaya mana abun ne ya ci gaba. Ya ce wallahi babu wani sihiri, ai sihiri kafirci. Ubangiji ya musu bayani akan tauhidi. Aka kama malamin da zarto aka kashe, aka yanka shi, aka ɓara shi. Aka kama bafajan, duk wadda aka mai maganin ya yi imani, aka yi ta kashe su. Ƙarshe ya haɗa fadawansa da yaron, ya ce shi masu je su kashe shi. Aka ɗauke shi aka tafi da shi kan dutse. Allah ya halakar da su akan dutsen ta hanyar girgiza. Yaron ya dawo. Aka ɗauke shi aka tafi da shi ruwa, a je a nutsa shi, kwale-kwalen ta kife, ya dawo. Duk hanyar da za a bi.